Assalamu alaikum masoya, barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shiri namu na yaya ake fira da mace da kyau. Wannan shine maudu'in namu na yau. Idan kai sabo ne a wannan YouTube channel, ka daure ka danna mana subscribe. Idan kuma kai dama dan gida ne, ka danna mana like, ka yi mana sharing, domin sharing is caring. Muna godiya sosai, mu je zuwa. Ganuwa da muka yi cewa da akwai mutane da yawa da fasahar su take karewa yayin da suke fira da 'yan matansu, shi yasa muka ga ya dace mu ɗauki wannan maudu'i domin mu watse shi. Ta yadda daga yau ba za ka ƙara rasa abin cewa ba idan kana fira da budurwarka a cikin waya ne ko a zahiri. Haka ma ba za ka ƙara rasa abin cewa ba idan ka je a gurin budurwarka kana sabo fil. Ku danna mana like idan bayani na ya burge ku, mu je zuwa. A zahirin gaskiya, duk wanda kaga yana soyayya, idan zaka dakatar da shi ka yi masa wannan tambayar wayya ake fira da mace, bai san me zai faɗa maka ba. Kasancewar ba abu ne da ake haddacewa ba kafin a je can. Ma'ana kowa da yake fira da budurwarsa sai idan ya je can ne kana aidiyar maganar take zuwa masa. Allahumma sai dai idan ya je da wani maudu'i da yake so su tattauna, ma'ana yana so yi mata magana akan kaza ko yana so yi mata magana akan kaza, shikenan sai fira ta ɗoru bisa hakan. Amma dai yau idan mutum zai je gurin budurwarsa ko kuma zai kira budurwarsa, a sanda zai kira tan ko a sanda zai je gidansu baya da abun da zai faɗa mata. Amma fa daga zarar ya je can sai ya ji kawai ga ababuwan da zai faɗa nan birjik a cikin kansa. Kamar dai kai ne yanzu misali, idan ka je gurin babban abokinka, menene kake fara faɗa masa? Kaga kai ma ba za ka sani ba, domin sai ka je gurin abokin naka ne kana aidiyar ke ginuwa. To haka ma a soyayya ko a fira da mace, sai ka je gurinta ne kana fasahar take zuwa. Babban abun da yake kawo wannan matsalar shine rashin sabo, ƙarancin sabo da gogewa a cikin soyayya. Ma'ana ku biyun daga kai har ita babu wanda ke gogagge. Kowanne daga cikinku ɗan koyo ne. Shi yasa zaka ga wasu lokutan ka rasa me zaka ce bayan kun gaisa. Barkanki, a barka, ya gida da kowa da kowa, shikenan sai idea ta ƙare. Sai ka ci gaba da sacin me zan ce gaba, me zan ce gaba, me zan ce, a har dai abun ya baka haushi, kasancewar kayi shiru na tsawon wani lokaci kuma ita yarinyar kai take saurara domin ba za ta ce komai ba. To bara na faɗa muku wani sirri a yanzu wanda zai taimaka maka ka ci gaba da magana, ka ci gaba da magana ba tare da tsaitsayawa ba a gurin mace. Zan fara da 'yan matakin farko, ma'ana wanda ya bayyanar da soyayyarsa ko kuma yasa aka bayyanar masa da soyayyarsa a gurin mace, sai ta ce ya zo gidansu ko kuma ya kira ta a waya. Kaga wannan shine kira na farko da yi mata a rayuwa, ko kuma wannan zuwan gidansu da yi shine zuwa na farko. Irin wannan idea tana ɗaukewa bayan gaisawa. Abu na farko da za ku fara dai bayyanannen ne, kowa ya san shi, wato gaisuwa. Bayan ka je gidansu ko kuma ka kira ta a waya, kun gaisa. Abu na biyu da za ka yi jumping zuwa gare shi shine bayyanar da godiya ko kuma jin daɗinka game da amsa soyayyarka da ta yi. Kaga kenan a cikin kundin ƙwaƙwalwarka sai ka saka cewa daga mun gaisa sai kuma bayyanar da godiya. Zan baka samfurin godiyar da za ka yi ba don ka haddace ba, don na san watakila ba za ka yi haddacewa ba, amma ka yi ƙoƙari da iya taka fasahar ka bayyanar mata da jin daɗinka ko kuma godiyarka. Kasancewar idan ka ce za ka haddace nawa, ba lallai ka iya tunawa da shi ba idan ka je a gabanta. To don haka kawai kai dai ka ɗauki jatin cewa daga gaisuwa sai bayyanar da godiya ko jin daɗi. Mu je zuwa samfur. A da fari dai suna na Sanusi. Ban sani ba ko kin sani ko kuma na riga da na faɗa miki tun a ranar farko da muka haɗu. To amma kin san wani abu? A yanzu ba a Sanusi nake kallon kaina ba. Ina kallon kaina ne a matsayin mai sa'a. A tunaninki me zan iya kiran samun mace kamar ki da shi idan ba sa'a ba? Gaskiya na yi sa'a sosai da iya bani lokacinki kawai da kika yi kika saurare ni yanzu haka. Kuma hakan ya ƙara tabbatar min da cewa kina da matuƙar martaba mutane. Dan yanda na yi tsammani fa ba haka na same ki ba. Yanda na yi tunani ba za ki bani lokacin ki ba, ba ma za ki tsaya ki saurare ni ba. Sai gashi kuma saɓani yanda na yi tunanin. Kin cancanci godiya ta dubu saman dubu. Yauwa, idan ka tabbatar da cewa yanzu godiyarka ta fara shiga ranta, sai ka ƙara ƙetarawa zuwa wani guri. Ma'ana sai ka tsallaka zuwa wani gurin. Kamar misali, sai ka tambayi sunanta, ba wai don baka sani ba, amma sai ka ƙara tambayar sunan nata. Misali, ba za ki damu ba don Allah idan na tambayi sunanki?
Sunana Zara.
Kai, ka ji wani dace? Sunan wata mama ta fa kenan. Wataƙil dai ba sunan mamanka Zara ba, amma domin dai ka jazance sai ka ce sunan wata mamanka kenan. Ko kuma idan wannan idea ba ta yi maka ba, sai ka ce wow, suna mai daɗi. Gaskiya kina da kyakkyawan suna. Bara na ci gaba da bayani na game da sunan mamana ne wannan. Sai ka ci gaba da cewa a gaskiya na ji daɗi sosai da sunanki ya kasance sunan mamana ne. To kenan dai yanzu babu laifi idan na canza miki suna? Domin gaskiya sunanki nan ya fi ƙarfin na riƙa furta shi. Kin bani izini na riƙa kiran ki da wani sunan daban? Za ta ce ne, eh babu komai za ka iya. Ok, to shikenan, na gode. Idan na kira ki da rayuwata yayi? Eh babu komai. Ok, to madalla, na gode sosai sosai.
Da kyau, mun zo ƙarshen nan. Abu na uku da za ka ƙara ɗaukowa shine yabo. Abu na farko gaisuwa, abu na biyu gabatar da jin daɗi ko kuma godiya, abu na uku kuma yabonta. Kaɗan yaba mata, kamar idan ni ne zan yabe ta, zan ce ne, yau dai kan mafarkina ya zamo gaskiya, tunda dai ga ni a tsaye a gaban kyakkyawar yarinyar da na daɗe ina mafarkin samun irinta. Gaskiya mamana ba zan iya ɓoye miki ba, kina da matuƙar kyawu, kuma ba iya kyawu Allah ya azurta ki da shi ba, kina da matuƙar kyawawan halaye a tare da hakan. Ina da tabbaci 100% ko da mutum bai so ki dan kyawun ki ba, wallahi dole ya so ki dan kyawawan halayenki. Da kyau, idan ka yaba mata kamar haka, to daga nan fa ne lissafi ya ƙare. Yawwa, sai ka yi jumping zuwa wani gurin. Ban san wani guri ya kamata ka yi ba, amma dai sai ka yi tsalle daga nan gurin zuwa can gurin. Harkar 'yar kame-kame ce. Idan ni ne bara na baka wani haske, bara na baka misali. Ki yi haƙuri fa ina ta zuba ban bari kin ce komai ba. Kina da abin da zaki faɗa ne kada na cinye duka lokacin ba tare da na barki kin ce wani abu ba? Kasancewar wannan shine zuwanka na farko, to ba za ta iya cewa komai ba kasancewar tana jin baƙunta, ba ta saba da kai ba. To don haka kai ba ne cimma, kai za ka ci gaba da magana, ka ci gaba da surutu har sanda za ku rabu. Wataƙil zuwa na biyu ta samu ta ɗan goge ta riƙa magana. Kina da wani abun da zaki faɗa ne kada na canye duka lokacin ba tare da na barki kin ci wani abu ba? Ko kuma dai yanzu na faɗa miki wani abun da baki sani ba? Na faɗa miki? Da kyau, idan ta ce eh faɗa min, shikenan sai ka ɗora ka ci gaba da faɗa mata duk abin da ya zo a ranka, ko da shirme ne za ta saurare ka kasancewar a lokacin ba ta da abin da za ta faɗa maka. Kana iya faɗa mata yadda ka yi mafarkinta ko yadda kake tunaninta ko tun sanda ka faro soyayyarta ko ma menene. Kana iya faɗa mata a wannan lokacin kuma za ta saurara, za ta ji daɗi kasancewar karon farko ne, ba ta saba ba kai ma baka saba ba. Mu je zuwa a na gaba, na ƙare da aikin ka kai. Masu matsala ta biyu kuma su ne waɗanda fasaharsu take ɗaukewa a lokacin da suke gaban 'yan matansu suna fira. Da kyau, mu je zuwa. Da wanda yake yin waya da mace ya rasa abin da zai faɗa mata, da wanda yake a gabanta kuma ya rasa abin da zai faɗa mata, dukan matsalar su guda ce. Da firar waya da firar zahiri duka dai fira guda ce. Don haka idea guda zan bayar ta wadaci duka biyun. Idan ka kira ta ko ka je gidansu, abu na farko da za ka fara yi shine gaisuwa. Idan ka kira ta ko ka je gidansu bayan kun gaisa, in ma kai ne ke da ɗabi'ar gaishe da ita ko kuma ita ce ke fara gaishe da kai, to idan kana a gabanta ne sai ka yabi kwalliyarta. Ma'ana kenan yabo ne ke fara zuwa bayan gaisuwa. Misali idan ni ne gani a gaban budurwata kuma ta ciyo kwalliya ta zo a gurina, don in ba wa kaina ƙwarin gwiwar yabonta yanda nake so, zan fara kafe ta da idanuwana, sai ta fara jin kunya ta sadda kanta ƙasa. Daga nan ni kuma sai na hau dokin bakina na ci gaba da bayani. Domin a matsayina na ɗan koyo, idan tana kallo na ina kallon cikin idanuwanta, da wuya in iya furta komai da yake raina. Amma ita idan na fara sa ta ji kunyata, idanuwan tana a ƙasa ba a kaina ba, to zan fi jin daɗi na ci gaba da suburbuɗo bayani. Ki yi haƙuri fa ina ta kallon ki. Kwalliyar ce taki, ni ban ma san me zan ce ba. Ko awa nawa kika faɗa min cewa kin shafe a gurin tsara wannan kyakkyawar kwalliyar, wallahi zan yarda, ba zan yi musu ba. In faɗa miki wata gaskiya, wallahi kin yi kyau. Zan iya tambayar ki? Idan ta ce eh za ka iya tambaya ta, sai kai kuma ka ce, yanzu idan aka baki biro da takarda, aka ce ki bawa wannan kwalliyar taki maki, da Allah maki nawa zaki bata? To a nan dai kam ka ɗaure mata kai, za ta ce ban son zolaya. Kinga wallahi ba zolayar ki nake ba, da gaske nake, dan Allah maki nawa zaki iya bawa wannan kwalliyar? Ko maki ɗaya ba zan bata ba. Tana iya cewa haka, ko kuma ta faɗi wani ƙaramin maki wanda bai kai ya kawo ba domin kada ta karɓa cewa ita kyakkyawar ce. To kai kuma ai ka sani, sai ka ɗora. Kin ga kuwa idan ni ne maki 100% zan baki. Ba na so na riƙa ɓoye miki abun da yake raina. Komai da yake raina game da ke ina so na faɗa miki shi. Wallahi dai yau wannan kwalliyar ta burge ni. Ba wai batu na zolaya ba ko kuma batu na wani, a'a, kwalliyar ta burge ni. Da kyau, ban san mintuna nawa za ka iya shafewa kana yabonta a cikin wannan da'irar ta yabo ba, amma idan ka hattama yabonta sai ka ƙara zaƙulo wani abun daban. Idan kuma ni ne ke firar, zan ci gaba da cewa kamar kin san wani abu a rayuwa Allah ya jarabce ni da wata jarabawa. Za ta iya cewa ta mece ce? Ni kuma sai na ce ta sanki mana, ina matuƙar sanki, wallahi ina sanki, ina ƙaunar ki. A nan ma za ka ƙara shafe wa'yansu mintunan kana faɗa mata kana santa, sai kuma ka je gaba. Nan fa ina yi muku bayani ne akan ita bata saba da kai ba sosai, amma idan ta saba da kai ba ma sai an sha wannan wahalar ba, kawai za ku je kai tsaye zuwa labaran duniya. Yauwa, bara mu lissafa, bayan gaisuwa sai yabo sai ƙara bayyanar da yanda kake son ta, tau daga nan kuma idea ta ƙare. To amma kuma dole sai an samu abun yi. Kawai ka ƙirƙiri wata ƙaryar. Yauwa ba ma wannan ba, jiya na kira wayarki na ji kashe. Jinin malam baka kira wayarta ba kuma baka ji ta kashe ba. Ƙarya ce ka san baɗa. Kin kashe wayarki ne jiya? A'a ban kashe wayata ba. To ya aka yi na kira kuma na ji an faɗa min switch off?
Wataƙil network ne. Eh, gaskiya haka ne, dan network kwanan nan baya da kyau. Ko mu ma can a unguwarmu muna fama sosai. Kuna ma ga taku unguwar ta ma fi tamu network. Kuna da ƙarfin network ba kamar mu ba. A unguwarmu fa akwai waɗanda kira ma idan za su yi sai sun fito daga cikin gida. To gobe ko da zaka zo zaka ce ba ni labari, ko kuma kai ka zo mata da wani labari. Na baki wani labari, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, kin ji, sai ka saka ta dariya. Ita ma za ta yi ƙoƙari ta baka wani labari wanda ta taɓa sani ko kuma wani abu. Sai ka yi mata magana akan ƙawaye, ta san tana da ƙawaye. Ka yi mata magana akan makaranta, ta san tana da makaranta, tana da labarin da za ta bada game da makaranta. A haka sai ka cinye lokacinka tare da ita kuna sassan da fira. Daga lokacin da ta saba da kai kuma, to labari, surutu har sai ka gaji, sai ta fi ka iya shi ma. Masha Allah, mun gode sosai da lokacinku da kuka ba mu kuka saurare mu, muna godiya sosai. Naku Limamin Masoya. Ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana liking, ku danna mana sharing. Kasancewar idan ba a liking, na'urar gudanarwa ta YouTube channel za ta iya ganin kamar wannan shirme ne muke yi, sai ta ƙi bunƙasa mana bidiyon. Da Allah ku taimaka mana liking domin algorithm mu ma ya saka mu cikin lissafi. Mun gode sosai, sai mun sake haɗuwa a wani maudu'in. Zan yi tunani na samo wani maudu'i wanda ya fi ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Idan kuma kuna da shi, kuna iya barin shi a comment section. Da na zo na duba, insha Allahu za a yi bayani akan haka. Na gode.